Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV mai albarka. A ci gaba da kawo muku karatuttukan tafsirin Alƙur'ani ne mai girma da muke kawo muku daga malamai daban-daban a wannan wata na Ramadana mai albarka. A wannan lokaci, insha Allah, za mu kawo muku ci gaban tafsirin Alƙur'ani mai girman daga bakin shahararren matashin haziƙin malamin addinin musuluncin nan, wato Sheikh Abdul Fatihi Sani Attijani, wanda wannan shine na rana na 18 kenan ga watan azumin Ramadana mai albarka da muke ciki a wannan shekara ta 2024, wanda insha Allah Sheikh Abdul Fatihi Sani Attijani zai ci gaba da tafsirin sa daga inda ya tsaya, wanda Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi kuma ya bashi ƙwarin gwiwa wajen da jajircewa wajen ci gaba da ilmantar da mutane addinin musulunci. Kuma Allah Ubangiji ya ba mu ikon yin aiki da abin da Sheikh Abdul Fatahi Sani Attijani zai karantar da mu na daga ayoyin Alƙur'ani mai girma. Amin. A yi sauraro da kallo lafiya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-Fatih al-Katim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Aku saurari tafsirin Alqur'ani mai girma daga bakin Maulana Sheikh Abdul Fatih Sani Attijani, Allah ya kara masa lafiya. Daga nan zawiyar Baban Muna, Winti Street, Bauchi. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Na'am, tambaya na farko, malam ya ce da fatan ma an sha ruwa lafiya. Malam, menene hukuncin mutumin da ya sayarwa mutum gida kuma ya sake sayarwa wani? Kuma sannan malam, muna roƙon addu'a, mu marayu ne, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya fito mana da kuɗaɗen mu gaba ɗaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. بايك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A mutumin da ya siyar wa wani gida sai ya zo ya ƙara siyarwa wani, wannan haramun ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana ciniki akan ciniki. Ka sayarwa wani, sannan kuma sai ka ƙara ɗauka sai ka ƙara sayarwa wani, wannan haramun ne, kuskure ne. Ya kamata mutane su yi taka tsantsan da harkan abin da ya shafi harkan ƙasa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsawatar akai sosai, ya tsawatar, ba ƙaramin hatsari ba ne wannan abin, haramun ne, kuskure ne babba. Kuma muna nasiha wa shi wanda ya haka, inda hali, yana da hali, ya mayar wa masu haƙi haƙƙinsu, ya mayar musu da masu haƙi wato abinsu. Sannan mutane su kuma su zamanto suna da wayewa wajen sayan abu irin wannan. In an zo za a saya abu, kar ka dinga wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kar ku dinga jefa kanku a masifa. Za a sayar, me amfanin land nan da ake da shi da meye da takaddu? Ka samu takaddu masu muhimmanci a yi maka, ka sa lauya ya lokacin da za a sayi abu a yi takaddu, a nemi takaddun gwamnati, a samu lauya, a samu shaidu, in dai ba wai ka aminta da mutum ba, a samu kyakkyawan shaidu, sannan sai ka sayi abu. Amma baka gama amincewa da mutum ba irin wannan, kuma ya zo ya sayar maka kuma ya ƙara sayarwa wani, kaga akwai cutuwa. Wannan abun babban kuskure ne. Sannan kuma muna musu addu'a Allah ya fitar musu da haƙƙinsu, albarka Annabi, Allah ya shiga cikin lamarinsu insha Allah.
Karmakalla, wannan ya ce assalamu alaikum warahmatullahi maulana, barka da warhaka, fatan an wani lafiya. Malam, ina da tambaya, menene hukuncin mutumin da ya ba da zakka ga wanda yake bi bashi? Wato yana bin wani bashi ne sai ya bashi zakka domin ya biya shi bashin shi.
Ana yi wa Allah wayo. To ala halin shi ka ba wa wanda ake bin sa bashi zakka abu ne mai kyau, ana son haka. Innamas sadaqatu lil fuqara'i, yanda Allah ya faɗa, zakka na fakirai ne, sannan wal masakini da miskinai. Mutum yana cikin talauci ka bashi zakka, musamman ka san ana bin sa bashi, sai ka bashi sai ya je biya bashin. Amma yanda gizo yake saka shine ka bashi, kai kake bin sa bashi, sai ya dawo ya biya ka bashin. Wannan shine ka sayar da akuya ta dawo tana ci maka danga kenan. To nan gaskiya malamai da yawa sun saba, suna ganin haka bai inganta ba saboda akwai wayo a ciki. Ba a son wannan wayan. Ka bashi in wani yake bi bashin ya je ya biya, amma kai da yake bi bashi ka bashi ba tare da sharaɗin gashi zan baka zakka ka zo ka biya ni bashi na ba. Ka bashi kawai a mazaunin yana cikin talauci, a ya je ya juya ta, ya sarrafa ra'ayinsa, ya ga dama ya zo ya biya ka, to wannan wani abu ne daban. Eh, Allah ya taimake mu.
Wannan ya ce, malam, menene hukuncin mutumin da ya ajiye azumi saboda bai yi suhur ba?
Ka ajiye azumi saboda baka yi suhur ba? Waye ce ka ajiye azumi baka yi suhur ba? Shi suhur, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi suhur a mazaunin babun falala ne. Manzo Allah ya faɗa, ya ce wa al'umman sai ce da sun san alkhairin da yake cikin suhur da ba su daina yi ba. Sai yasa ba a san a bar suhur. Amma ba wai manzo Allah yana kwadaitarwa ne, ba wai yana cewa dole dole ki kai suhur ba ne. Sannan kuma rashin yin suhur ɗinka shikenan ba shi yake gwada kuma zaka ce shikenan ka ajiye azumi ba. Dan me zaka ajiye azumi? Allahumma sai dai misali da baka yi suhur ba, sai zamana ka tashi cikin azumin ka galabaita, wahala ya maka yawa, ba za ka iya kaiwa ba, kila za ka iya samun wani rashin lafiya ko wani larura, to sai ka ajiye azumin a babun rashin lafiya, ba a babun baka yi suhur ba. Sai ka ajiye a babun rashin lafiya, ba a babun ba a yi suhur ba. Amma dan baka yi suhur ba, mutane nawa ne wasu ma ba sa yin suhur din ai. Wasu ma za ka samu da daddaren sun ci abinci kawai, da asuba bai wuce su tashi su sha ruwa ba, shikenan su koma abunsu. Da haka dan baka yi suhur ba bayi da daga cikin dalilin da zai sa ka ajiye azumi. Sai dai in baka yi suhur ba wani illa ya biyo baya, illan ya jawo ka ajiye azumi, amma ba rashin yin suhur ba.
Sai wannan ya ce, da fatan malam yana lafiya, tambaya ta ita ce, malam, mun samu tashin hankali a gurin da muke, har 'yan sanda suka zo suka watsa mana tear gas, mun shaƙa sosai, to ya makomar azumin mu yake?
To shi tear gas ina ga ai kaman hayaki ne shi ko? Hayaki ne. To hayaki, yanda malamai suka tafi, duk abin da ya shafi hayaki idan ka shaƙe shi da gangan yana iya karya maka azumi. Tare da wasu suna ganin hayaki baya karya azumi, wasu ma sukan ce ma shan taba ma baya karya azumi, akwai su. Amma waɗannan malaman zamani ne cewan shan taba baya karya azumi, amma an ka kwankwaɗa ka zuƙa zai karya ma azumi, gabas ya karya shi. To amma in ka je misali yanzu kamar mata da suke yin girki, ya za a yi da su a cikin gida? Wasu za ka samu itace suke amfani da shi ko gawayi, wannan hayakin da suka sheƙa ɗin zai karya musu azumi? Ba zai karya musu azumi ba, saboda dama ba da gangan suka sheƙa ba. Musamman malamanmu a mazaban Malikiya suna kallon hayaki yana karya azumi, amma in ba da gangan ka sheƙe shi ba to ba zai karya maka azumi ba. Sannan kuma ana son ko da ka sheƙa ɗin, badda irin wannan ƙananan hayaƙi ɗin, kamar shi yanda ya ce ya sheƙi tear gas, in ya sheƙa da yawa tunda ba da gangan ba ne, to an so mustahabbi ne ya yi ƙada'i bayan Ramadana, ya rama azumi ɗaya na wannan hayakin da ya sheƙa ɗin. Amma kamar irin mata da suke yin girki suke wannan, min babin larurati, ba abin da ya samu azumin su, lafiya kalau. Amma da gangan kuma mutum ya ko zuƙi taba ko ya kunna, ya ga hayaki ya je ya ta sheƙa, ko turaren wuta ka sa ka yi ta sheƙa kana wannan, to wannan ya karya azumin ka kai tsaye.
Sai wannan ta ce, fatan malam yana lafiya. Malam, tambaya ta ita ce, mata ce tana shayarwa kuma tana rashin lafiya cikin watan azumi, shin za ta bari har sai ta samu lafiya ta mai rama azumin ko kuma za ta iya ciyarwa?
Wato yan uwa, ina son a fahimci wani abu. Wannan tambayar muna ta amsa shi. Shi ciyarwa da kake gani da mutum zai yi, a ce ka dalla san wannan, a ce ciyarwa da mutum yake yi, za ku samu mutum in yana ciyarwa, ciyarwa yana zuwa alababin in ka rasa wani abu ne sai kai wani abu. Shi azumi farko abin da ake so, idan ka samu wani larura da ya sa ka ajiye azumi, to abu na farko da ake so biya shine. Sai in ba za ka iya biya ba ne sai a ce to ka ciyar, ka ciyar a wannan babin ko ka yi wani abu daban. Shine abu ciyarwa yake zuwa. Amma asali asali mace tana shayarwa, sai da mana rashin lafiya ya kama ta ko shayarwan ya hana ta ta yi wani abu, duk nau'i ne rashin lafiya, to ayan nan za a duba, faman kana minkum maridan aw ala safarin, sai Allah ya ce me ya ce a ciyar? A ya ce fa'iddatun min ayyamin ukhar. To idan ba za ta iya ciyarwa ba, idan ba za ta iya yin azumin ba ne, sai ya tsallaka babin ciyarwa. Da haka mace ne tana shayarwa, sai shayarwan ya sa ta ta ajiye azumi. To shayarwan nan da ya sa ta ta ajiye azumi, abin da yake kanta wajibi ya zama mata dole shine bayan ta gama shayarwa, in ta samu lafiya ta biya, ta biya. Wani Ramadana ya zo mata ma still tana shayarwan, ta hakura ta ajiye azumin, bayan azumin ta biya. Yawa, lokacin da ta gama ta samu lafiya sai ta biya. In babu walin wannan biyan ne ba lafiya, to wannan kuma an ɗaga mata sai ta ciyar ko ta wani abu daban insha Allah.
Na'am, sai wannan ya ce, a kan makallahu, tambaya na shine mutum ne ya saki matarsa saki biyu, ta gama iddanta sai ya biya sabon sadaki ya dawo da ita, to yaya igiyar aurensa yake, uku ne ko kuma ɗaya?
Alan sarkin wayo, kana nan a ɗaya dallin dal.
Wala ya hadumu sani ma duna salasa, in ji mai askari. Haka ya faɗa. Mutum ne ka saki matanka, da ka saki matanka saki biyu, ka sake ta saki biyu kawai shikenan, sai ka je har raja'i ka bari har ta gama idda, sannan sai ka dawo da ita, ka biya sabon sadaki, aka yi sabon aure. To wai yanzu sabon auren nan ya ƙara baka wasu igiya uku circir. To in ya baka igiya uku circir, tun da aure dama igiya uku ne, shi sauran wancan ɗayan ya aka yi da shi? Guduwa yi? Kaga dan haka in ka zo an sake sabon aure a saki raja'i, dan haka sabon aure da aka sake a saki raja'i ɗin nan, matarka tana nan da saura igiya ɗaya, kana sakinta igiya ɗayan nan shikenan ta rabu da kai, saki ba'i ne kuma, har sai ta auri wani miji daban, sannan ta kwanta da shi ma tukunna. Bayan sun kwanta da shi ya ga dama a ra'ayin kansa ya sake ta, to shikenan kai kuma sai ka zo ka yi biko. In ta ga dama ta ce to yanzu ne za mu sake sabon aure, to a nan ne in an sake sabon aure bayan ta auri wani miji, to nan kana da saki, kana da igiya uku galgal. Amma saki biyu, ko ka yi saki ɗaya saura igiya biyu, ya zama na ta gama idda ka dawo da ita saura igiya biyu, ko ka yi saki biyu saura igiya ɗaya, ya zama na har ta gama idda ka dawo da ita saura igiya ɗaya, yana nan akan ka, wannan ba canji.
Sai tambaya ta ƙarshe yana cewa, salam malam, fatan kana lafiya. Tambaya ta ita ce, sallar da ake karatu a bayyane, yayin da liman yana karatu, ni a matsayina na mamu shiru kawai zan yi ko kuma ni ma zan yi karatu?
Yau to wannan saɓani ne a tsakanin fuqaha, amma saɓanin abu biyu ne: akwai karatun Fatiha, akwai karatun sura. Shin wanda yake bin sallah, yana bin liman sallah, shi in ya zo dole zai yi karatun Fatiha? Kamar mazaban Imamu Shafi'i suna tafiya dole ne sai an yi karatun Fatiha. Sauran kamar mazaban mu na Imam Malik suna ganin ba dole ba ne, sawa'un sallan nan a bayyana ake yin ta ko a ɓoye, ba dole ba ne sai ka yi karatun Fatiha. Da haka kawai in ka tsaya a bayan liman, to karatun liman ya isar maka, gini ga hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yake koyi da sallar liman, fa qira'atul imami lahu qira'a, wato ko kuma auka ma qala mimma hadha ma'anahu, karatun liman ya wadatar masa. Da haka ko baka karanta Fatiha ba, kai shiru kawai shikenan, sai dai wajen tasbihi da sauran abubuwa duk zaka yi. Amma kuma khurujan min al-khilafi, wasu suna ganin za a iya karanta Fatiha ko da baka karanta sura ba. Wallahu tabaraka wa ta'ala alam.
Wala tankihul mushrikati.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن، ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم، ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا، ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم، أولئك يدعون إلى النار، والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون.
الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Bayaka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A jiya mun karanta wannan ayan yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake bayani akan alaƙa na aure tsakanin ahlul kitabi da kuma waɗanda ba ahlul kitabi ba. In an ce ahlul kitabi, su ne Yahudu da Nasara. Waɗanda ba ahlul kitabi ba kuma su ne masu bautan duk wani abin da ba Allah ba, sawa'un mushrikai kenan, sawa'un masu bautan dutse, masu bautan wata, masu bautan rana, masu bautan dabbobi, masu duka waɗannan. To meye matsayin musulmi ya je ya auri wacce ba musulma ba, sawa'un ta kasance ahlul kitabi ne, ma'ana ba Yahudiya ce ko Kirista, ko kuma ya auri wacce ita ba Yahudiya bace, ba Kirista bane, amma bautan wani abu take yi ba Allah ba?
To shine Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce wala tankihul mushrikati hatta yu'min. Kar ku yadda ku auri mata waɗanda suke mushrikai, wanda ba su yadda da Allah ba, ba su yi imani ba, sai sun yi imani. Wala amatun mu'minatun, ka auri mumina baiwa, khairun, ita tafi alkhairi, min mushrikatin, akan ka auri mushrika ko da ya ce. Walau a'jabatkum, ko da ita mushrikan ta baku sha'awa, kuna ganin ya kamata ku aure ta. Sannan ɓangare na biyu a ayan Allah sai ya ce kuma wala tunkihul mushrikina, kar ku aurarwa da mushrikai hatta yuminu, har su ma sai sun yi imani. Ba a ɗaukan ya musulma a ba wa kafiri wanda bai yadda da Allah ba, kowane irin kafiri. Can kaga a ɓangaren mata mu da za mu aura, sai Allah ya ce mana za mu iya auren Ahlul Kitabi, ko mu auri Kirista, ko mu auri Bayahudiya. Amma shi kuma in dai mace musulma ce, ba ta auren ko Ahlul Kitabi ne, ko Bayahude ne, ko Kirista ne, ko mushriki ne, kowane iri ba ta aura, kowane iri ba ta aura, hatta yuminu, har sai in sun yi imani. Domin me? Wala abdun muminun, ku ɗauki ‘yarku ku ba wa bawa mumini, khairun, shi yafi alkhairi, min mushrikin, akan ɗa wanda kuke ganin shi ɗan nasaba ne mushriki, ko wani mai mulki ne mushriki, walau a ajabakum, ko da ya burge ku, ya ba ku mamaki. Ula'ika, waɗannan su mushrikan nan da kuke gani, yad'una ila nari, kullum burinsu suna kiran ku ne ku zo ku yi aikin wuta, ku tafi wuta tare. Wallahu, shi kuma Allah, yad'u ila aljannati, Allah yana kiran ku zuwa aikin da zai sa ku aljanna, wal maghfira, yana kiran ku zuwa gafaransa, bi iznihi, da izinin sa. Wa yubayyinu ayatihi lin-nasi la'allahum yatazakkaruna. Allah Tabaraka wa Ta'ala yana bayyana wa mutane ayoyinsa domin yatazakkaruna, su wa'azantu, su gane abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala yake yi musu. To wani, kamar yadda na faɗa jiya, babu shakka na gani a irin lokacin da muke karatu, na ga wani Kirista da yake maganan cewa wannan musulunci bai yi adalci ba, ta yaya za a yi a ce su a auri nasu amma su ba za su aura ba? To ka yi haƙuri, abin da muka faɗa ɗin nan dai bai canza ba, haka maganar take. Dalili shine ni yanzu in na auri Kirista, ba ta yadda zan yi in cutar da ita saboda kiristancinta, dan ta ce ta yadda da Annabi Isa, ni ma na yadda da shi. Bal cikan musulunci na ma sai na yadda da Annabi Isa. Inda zan yi duk abin da yake cikin musulunci yanzu in ce ban yadda da Isa, Annabi Isa annabin Allah ba ne, suna na musulmi? Suna na ba musulmi ba. Amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun, ko kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Haka ka'idan musulunci yake, ba ma ware wani annabi. Duka Annabi Isa, bambancin mu da ku, mu dai ba mu ɗauki Annabi Isa a mazaunin Allah ba, ba mu ɗauke shi a mazaunin kuma Allah ba. Muna ɗaukan sa Abdullahi wa rasuluhu. Annabi Isa bawan Allah ne, manzon Allah ne. Ba ta yadda za a yi in ci mutuncin Annabi Isa. Don haka idan Kirista ta shigo wajena, tana da damana daga Allah, daga manzon Allah, cewan haramun ne in zagi annabinta. To kaga kuma an yadda mun in batta akan kiristancinta. Amma kai yanzu ka auri musulma, Bible bai maka damanan cewan kar ka zagi annabi ba, za ka iya zagin manzo Allah. Kaga ka cutar da ita, ka cutar da musulunci, ka cutar da yan uwanta. To sai yasa aka ce ba hali wanda yake Kirista ya auri musulma. In yana so, ba wani matsala, ya yadda da manzo Allah annabin Allah ne, kamar yadda ne yadda da Annabi Isa annabin Allah ne, sai ya zo ya aura. To don haka yan uwa, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a cikin mata da annabi ya lissafa za a aura, akwai mata ana auren su ba haka kawai, sawa'un ko kiristoci ne ko ba kiristoci ba. Manzo Allah ya faɗi irin kalan macen da zaka aura. Ya kamata a sa kunne a nan da kyau. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da mutane suke, wato in ba su yi a hankali ba, suke yin gurguwan zaɓi, shine zaɓin mata. Wannan yana ɗaya daga cikin zaɓi mafi girma a rayuwanka. Idan ka lura, me ya samar da kai? Ba aure ba ne ya samar da kai? Kai ma kuma kana son zuriyanka a samu tanasul daga gare ka, zuriyanka ya ci gaba, a samu istimrari. To fa sai ka yi taka tsantsan, matuƙar taka tsantsan gurin irin matan da zaka zaɓa. Manzo Allah ya faɗa a cikin hadisi, hadisin Sayyidina Abdullahi bin Umar, ya ce la tankihun nisa li husnihinna. Kullum ku kuka ce za ku auri mata li husnihinna saboda kyawawa ne, kai kawai burinka, ai wallahi sai na samu mace kyakkyawa. To zaka je ka ɗauko khadra'ud diman, zaka ɗauko khadra'ud diman, zaka ɗauko kyan ɗan maciji, gashi wal wal wal, amma in ya fara sarinka, dafinsa ba zai baka ka rayu da kyau ba. Manzo Allah ya ce to la tankihun nisa li husnihinna, kar ku auri mata saboda kyansu. Fa asa husnahunna an yurdihinna, zai iya yiwuwa, ba wai lallai ba, amma zai iya yiwuwa husnahunna an yurdihinna, kyan nasu ya halakar da su, kyan nasu ya halakar da su. An ce wai wani makaho ne ya auri wata baiwar Allah. Kullum in ya zauna, in ta zauna, sai ta ce, "Ah, ina ma kana da ido, A ce kaga kyan ido na, ah, ina ma kana da ido a ce kaga hanci na, ina ma kana da ido a ce kaga fari na. Yace ke da Allah, ranar da ya gaje ce ke ki yi min shiru, da da gaske kike kina da kyau yanda kike faɗa, da baki bar masu ido kin zo kin riƙe makaho iri na ba. Kaga wannan gaskiya ne. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ya zamana wai ba wai fa ba a so ka auri mace mai kyau ba ne, kar ka ce a'a annabi ya ce ba zan auri mace mai kyau ba, bari in je in nemo mummuna, ba haka ake nufi ba. Kar dai ya zamana hamminka kai damuwanka kawai mai kyau ne, kawai damuwanka mai kyau ne, kar wannan ya zama hamminka. Ba a auren mace dan kyau kawai, ka nemi kyan amma ka hada da abin da kuma zai gyara kyan, shine addini. Sannan manzo Allah ya ce wala tankiwunna an amwalihinna, kar ku yadda ku auri mata saboda dukiyansu. Kai ne mace ta maka kace wallahi ai kwai ƙarfin arziki, wannan mun aure ta za mu huta, zaka huta, zaka shiga bala'i. Ba auren mace dan dukiyanta. Fa sa amwaluhunna an tudhihinna, dukiyan zai iya sa malam ta maka girman kai. Kana zaune, tashi ka ɗauki motar nan ka je ka kai wanki ta, daga ka wanke ta ka je ka yi cefane ka dawo. In kai kada an kai ruwan wanka, waye zai kai maka ruwan wanka? Tafi da Allah ka je ka duba mana shawar nan ko ya duk za ta maka haka. Sa amwaluhunna an yi digihinna, dukiyansu zai iya sa su dinga maka girman kai. Sannan manzo Allah sai ya ce wanki huhunna ala dini, ku aure su saboda addinin su. Fala'amatun sauda a jarda za ta dinin afdal. Manzo Allah ya ce kai ka samu baiwa, bai wannan koyaye take bakar baiwa, manzo Allah ya ce tafi maka akan ka auri wacce take kana gani tana da kyau tana da kaza amma kuma za ta walakanta ka. Dan haka manzo Allah ya ƙara faɗa hadisin Abu Huraira cikin Sahih Bukhari ya ce tunkahul mar'atu li arba'in, mace ita ana aurenta saboda abu huɗu ne. Na farko limaliha, dan dukiyanta, wali hasabiha ko dan ɗaukakanta, wali jamaliha ko dan kyanta, wali diniha ko dan addininta. Amma manzo Allah sai baka shawara, sai ce maka fasfar bi zati dini taribat yadaka, ka zaɓi wacce take da addini taribat yadaka, insha Allah zaka ci riba duniya da lahira. Saboda me? A wani hadisin manzo Allah yana cewa ad-dunya mata'un, ita duniya da kuke ganin ta kawai wajen jin daɗi ne, amma wa khairu mata'iha almar'atu salihah, cikakken jin daɗin duniya shine almar'atu salihah, ka samu mace nagari. Saboda ita mace nagari in ka same ta, duk bala'in da ka je ka ɗebo, in dai mace nagari ne, daga ka zo gidan Allah yadda tana da magnaɗisin da za ta janye wannan bala'i, ta sa ka cikin nutsuwa, cikin hadininta, ta kwantar maka da hankali. Sai ka ga waje wuta, kana dawowa cikin gida sai ka ji ruwan sanyi. Amma in ka bari ka ɗebo talauci, ka je ka ɗebo wata saboda kyanta ko saboda kaza, ta zo ta ritsa ka a cikin gida, sai ka ji kamar zuciyarka ta yi bindiga. Don haka ba a auren mace sai dan dini. Wai wani mawaƙi yana cewa ko ala innan nisa'a khuliqna shatta faminhunna al-ghaniyatu wal gharamu wa minhunna al-hilalu idza tajallat li sahibihi wa minhunna az-zalamu faman yazfar bi salihinna yas'ad wa man ya'thur falaysa lahu intiqamu. Mata an yi su kala kala ne, da haka ba wai cewa ake kar ka nemi mai kyau ba, ka nemi mai kyau, ka nemi kuma mai dukiyan, amma ka san cin tana da addini. In tana da addini ka ɗauka, amma in mace ga kyau ko ga dukiya ka gabata da addini, wallahi ka gudu. Dukiyar ba za ka ci ta ba, kuma kyan sai ya zamo maka kaman kyan dan maciji, sai ya zama da kana ɗarɗar kafin ka shiga gidanka. Ka san mata ana ganin su kaman ba su da wayo, kaman wasu abubuwa, amma shayaɗinul insi ne. In ka samu shaidanun su sun fi shaidan shaidanci, haka suke mata. Sai yasa ake son mutum ka yi taka tsantsan gurin zaɓi. Yadda samari yan uwanmu za ka ga ai na ga wata mai zafi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, haka suke. Ka ga mutum ya ce mai zafi, to ka kiyaye, annabi ya hana haka. Ka nemi mai kyau din, ana so ka nemi mai kyau, saboda manzo Allah ya faɗa a ce mata akwai daga cikin matan da manzo Allah ya ce wanda idza nazarta ilaiha sarratka, wanda kallanta kawai sai ya ji hankalinka ya kwanta. To ka nemi mai kyau din, amma yaya addini? In ba addini ka gudu. Kuma ko mara kyau ne in ka samu aka ce maka ga mai kyau mara addini, ga mai kyau ga mara kyau amma mai addini, to ka ɗauki mai addinin. In Allah yadda sai ta zamanto maka mai kyau, saboda shi kyau da kuke ganin shi shay'un ne nisbi. Wani zai iya zuwa ya ga wata a duniya ba wanda ya mata kyau, ba wanda ya ta masa kyau sai wannan, kai kuma kana gani akan wannan yake tada hankali, bata maka kyau ba, saboda shay'un ne nisbi. Wata kuma zaka ganta kana ganin ta mummuna, wani shi kuma yana ganin ta kyakkyawa. To haka ne in ka nemi addini, shi kuma addini ta kowane ɓangare kyau yake yi. Da haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace, Allah kuma ya ba mu kyakkyawan zabi. Barka annabi. Wa yas'alunaka anil mahid.
ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فاتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
Muka gabayar yanzu kuma an shiga maka tsari. Ƙur'ani yana da tsari mai kyau, zai maka bayani akan yadda mutum ya kamata ya zauna da iyalansa, ya ya kamata in an samu rikici tsakanin miji da mata ya za a warware. Duka Alƙur'ani zai maka tsarin usra. An gama muku bayanin kaza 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 kaza, yanzu an sako ya za ku yi ku tsara family ɗinku. To anan wannan ayat tana Anas bin Malik radiyallahu anhu yace annal yahuda kanat iza hadatil mar'atu minhum, Yahudawa sun kasance idan mace ta yi haila a cikin su, lam ya'kuluha, ba sa cin abinci tare da matansu idan tana haila, wa lam yujami'uha, ba sa kwanciyan aure da matansu idan tana haila, fil buyuti, a gidan da suke kai, ko su zauna da ita a gida ɗaya ma ba sa yi. In mace tana haila kawai sai su fita su bar mata gidan, ba za su ci abincinta ba, ba za su yi mata komai ba, ba za su zauna a gida ɗaya tare da ita ba. Fasa'ala ashabun nabi sallallahu alaihi wa sallama, sai sahabban annabi sai suka tambayi manzo Allah. To fa anzalallahu azza wa jalla, sai Allah ya saukar da wa yas'alunaka anil mahidi, ya rasulullahi suna tambayan ka akan mace mai haila, hailan mace ya yake. Kul, Allah ya ce ka ce musu huwa adhan, wannan ya zamanto cuta, fa atadhilun nisaa, ku nisanci matanku lokacin da suke haida, wala taqrabuhunna, kar ku kusance su hatta yarduhurna, har sai sun yi tsarki. To fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sai ya faɗa a cikin hadisi yace isna'u kulla shay'in illa nikaha. Yanda su Yahudawa suke su ware matansu, ba sa cin abincinsu, su watsar da su, ba a zama gida ɗaya da ita, manzo Allah ya ce a isna'u kulla shay'in, ku yi komai da matanku za ku iya, illa nikaha, amma bar da aure. Fa balaga zalikal yahuda, haka sai ya isa kunnen Yahudawa, annabi ya ce za a iya yin komai da mace amma bar da aure, ma'ana bar da saduwan aure. Faqalu, sai suka ce ma yuridu hadha ar-rajulu an yada'a min amrina shay'an, wannan mutumin baya son ya bar komai daga cikin abin da muke yi illa kalafa na fihi, sai ya saba mana. Faja Usaidu bin Hudayr wa Ubad bin Bishr, sai da Usaidu da Ubad bin Bishr suka zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, innal yahuda qalat kaza wa kaza, annabi ga Yahudawa suna ta maganganu saboda ka ce wai mace in tana haila za iya cin abinci da ita, za mu zauna a gida ɗaya, za mu yi kaza. Suka ce afala nu jami'uhunna, annabi ba za mu iya tarawa da matan mu in suna haila ba. Fataghayyara wajhu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, annabi sai ya canza fiska, saboda ai ba shi ya tsara wa kansa ba, Allah ne ya tsara masa, ku kuma ba za ku zo ku faɗa haka ba. Har sai sun juya sun tafi, annabi ya bai ce musu komai ba. Can suna hanya sai suka ga wani mutum ya ɗauko hadiyar nono zai kawo annabi. Sai manzo Allah hadiyar nonon na shigo, annabi ya ce yanzu wasu mutum biyu suka kira ku, dawo da su, su ma su sha nonon. Suka dawo suka ja, suka gane annabi ba fushi yayi da su ba. To ala ayyi halin, Allah sai ya ce wa yas'alunaka anil mahidi, sahabbanka suna tambayan ka game da haila ko mace mai haila. Kul, ka ce musu kun ga jinin haila huwa adhan, cutuwa ne. Fa'tazilun nisaa fil mahidi, ku nisanci matanku lokacin da suke cikin haila. Wala taqrabuhunna, kar ku kusance su da niyan za ku sadu da su, hatta ya duhurna, har sai sun yi tsarki. Fa iza tadahharna, idan sun yi tsarki, fa atuhunna, to ku zakkewa matanku, min haythu amarakumullah, amma ta yanda Allah ya umarce ku. Ma'ana akwai yanda Allah bai umarce ku ba kenan, ba a saduwa da mace ta baya, yarhamukumullah, kace ta dubura, ba a saduwa da ita, sai dai ta al'auranta ta gaba, ta nan ake saduwa da ita. To Allah ta nan yace a sadu da mata. Inna Allah yuhibbu tawwabina, Allah yana son masu tuba, wa yuhibbul mutatahhirina, Allah tabaraka wa ta'ala yana son masu wato tadau, masu me yake cewa, masu tsarkaka. To sai da tuna Aisha radiyallahu anha, kamar yadda Yahudawa suka kasance in mace tana haila suna kyaman matansu, to manzo Allah ba haka yake ba. Wannan zai gwada maka kimar mata a musulunci. Yadda wasu suka tafi mata ba su da kima a musulunci, ba su da kaza, la bil aksi, sabanin haka, in kana neman addinin da ya girmama mata ka samu musulunci, to shikenan. Kaga fa da kafin zuwan musulunci mace idan mutum an masa albishir An haifa mai ya mace, sai ka gan shi yana cikin damuwa. Akwai ma wanda zaka gan an haifa mai ya mace, sai ya ɗauke ta tana jaririya, sai ya je ya birne ta kawai da ranta. Wa idal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. A birna mace saboda ba su ganin kiman mace. Mace ne zaka samu mutum mahaifinsa yana da mata, yana da mata, yana da kaza. Daga an ce baban ya mutu, zai iya ɗauko matan uban ya dawo da shi cikin hauzinsa, sun dawo matansa. In ya ga dama kuma ya kafa tuta yana karuwanci da su duka. Mace bata da wani kima, bata da daraja kafin zuwan manzo Allah. To daga cikin irin rashin darajar ta, hatta Ahlul Kitabi wanda aka ba su littafi, in mace tana haila sai su tsane ta, ba sa cin abincinta, ba sa shan ruwanta, ba su zama su yi magana da ita, sai ya zamana tana cikin takura. To sai da tuna Aisha ta ce ita kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, annabi yana zuwa sai ya ce duk abin da za ku yi da mace ku yi in tana haila, amma bar da abu ɗaya, kar ka sadu da ita. Za ka iya cin abincinta, ka zauna da ita, ka rungume ta, ta rungume ka, ta taɓa ka, ka taɓa ta, wannan duka an halatta maka, amma kar ka yadda ka sadu da ita. Wannan abu ɗaya kawai shi addinin Musulunci ya hana. To shine sai da tuna Aisha take cewa manzo Allah ya kasance ya amuruni, annabi yana umarta na in ina haila, fa agsilu ra'asahu, nakan wanke kan annabi, wa ana ha'idun, gashi ina haila. Wa kana yattaki fi hijiri, manzo Allah yakan kwanta akan cinya na ma, wa ana ha'idun, kuma gashi ina haila. Fa yaqra'ul qur'ana, sai ka ji yana ta karatun alqur'ani. Kuma ya zo a cikin sahihi, sai da tuna Aisha ta ce kuntu ata'arraqul arqa, wani lokaci ma nakan zamanto in ɗauki ƙashi, in na ɗauki ƙashi sai in cinye naman jikin ƙashin, in tsotse, in tsotse, wa ana ha'idun, ina haida, fa udiyahu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sai in ba manzo Allah wannan kashin. Annabi fa ya da ufammahu fil mawdu'i alladhi wada'tu fammi fihi, annabi sai ya dinga bi a jikin kashin, duk gurin da ta sa bakinta sai shi ma ya dinga sa bakinsa yana ci, saboda rahama irin na annabi. Kar ta ji cewa wai yana kyamanta, kar ta ji. Wannan yana ɗaya daga ciki. Ta ce wa ashrabul ma'a, zan sha ruwa, fa unawiluhu, sai in miƙa wa annabi, fa ya da afammahu fil mawdu'i alladhi kunta ashrabu, annabi sai ya duba bakin kofin daidai yanda na sa bakina, sai ya juyar, shi ma sai ya sa bakinsa ta gurin sai ya sha. Wannan yana daga cikin rama annabi. To kai ma ana son alal aƙalli ka kwatanta wa matanka haka, ka kwatanta. Za ka samu wasu in suna abin nan, suna macen in suna yi da ana samun wasu zaka ga suna kyama, suna kaza, ba haka ba ne. Wannan ba laifi. Kuma wannan yana jawo ka duba rama irin ta annabi. Yanzu kai zaka iya zuwa matanka tana cin abinci, ko cokali ne, in ta yaka ta ci, a ba zan ci da naki ba, ba Nana ba Nana ba. Daidai ba ne, ba daidai ba ne. Mata ana girmama su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yukrimuhunna illa karimun wala yubghiduhunna illa la'imun. Ba mai girmama mata, inji annabi, sai babban mutum. Wala yubghiduhunna illa la'imun, ba mai tsanan su da kyaran su sai la'imi, sai la'ananni. Mutumin banza shine zaka ga kullun yana yi wa mata abin da bai dace ba. Amma manzo Allah haka zaka ga yana girmama mace. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da aka faɗa, gashi Qur'ani ya ce fa wadribuhunna, ku daki mata in sun yi, amma dukan bayan da wasu suke faɗa ba, duka ne wanda zaka ɗauka kamar da asuwaki haka. Kasuwaki ta maka laifi, Musulunci sai ya ce to in ma za ka yi dukan ka nemo asuwaki kamar haka, sai ka mata ba na hana ki jiya ba. Iya abin da aka ce ka yi kenan. Ba wai an ce ka je ka yi mumarasan kwamfu a kanta ba ne, ka yi practice ɗin kwamfu. An ce wadribu wannan kawai ka je ka ɗauko shi kenan, ka ɗauko bel kwamfu da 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 da. Sai sa ga wai bature ma saboda hauka da yake cewa wai tura suke cewa wai musulunci bai ba mata haƙi ba. Musuluncin da bature an ce bel ɗinsa da ka gani, bel da yake yi, yayi bel ne saboda dukan mace. Yana yi kawai zai zare fa fa sai duka. Yaushe ne kwanan nan suka fara fitowa suka bar tallan mata, suna zuwa a Ingila, suna zuwa suna sa musu abin nan a bakinsu, ƙarfe haka a bakinsu, kaga an fito da mace ana sayar da ita kaman ala. Musulunci ya nema wa mata yanci, amma wai yau kaga ana samun wasu kungiyoyi wai na mata masu kare haƙƙin mata. Wannan kare haƙƙin mata, ba a ce ka san matsalan shine ba a ce mazajenmu da waɗanda suke nan ba sa abin da ya dace ba. An san akwai mazaje da suke sauka akan layi. Kaga mutum ya je ya samu mace ya aure yar mutane, yana ta gaggaura mata mari, yana ta dukanta, ba daidai ba ne, haramun ne. Manzo Allah tun da yake annabi, tun da yake bai taba dukan mace ba. Ma daraba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam imra'atan qattu. Tun da annabi yake bai taba daga hannun kai ko hadimin sa annabi bai taba. In kaga annabi ya yaka zai duka, to an fita filin jihadi ne, ya riƙe takobi nan kuma ana son zaka ga ashja'un nasi kenan, mafi jarumtan mutane. Amma babu hikima mutum namiji kana musulmi aƙili ka ɗauki hannunka ka daki mace, ka ɗauki hannunka ka daki mace, ba a yin haka, kuskure ne babba. Namiji baya dukan mace. Da haka duk wani namiji da kasan kana dukan matanka, ka bari, ka koyi da annabi yadda manzo Allah yake girmama su. Wata rana manzo Allah, bari ku ji, ya fita Sai suka je suna tafiya, matansa biyu, ɗaya ko sai da tuna Zainab ne, ɗaya dai sai da tuna Aisha ne yaƙinan, ɗaya kuma ko sai da tuna Zainab ne, ɗayan to sai ya zama na ta girma. Annabi yana tafiya da su, suna tafiya, suna tafiya, dukka kowa yana kan raƙumi, an fita halin tafiya. Sai manzo Allah ya ga shi da Nana Aisha kawai suke jerawa, ɗaya matarsan kuma tana baya. Manzo Allah sai ya ga baya jin daɗi, yana son su sa shi a tsakiya yana tafiya da matansa. Sai ya lura raƙumin sai da tuna Aisha babu kaya a kansa na ɗaya, kuma ya fi raƙumin wancan lafiya na biyu, kuma sai ita wancan ta girma, sai da tuna Aisha kuma tana budurwa. Manzo Allah sai ya ce to ina ganin dan mu samu kuna tafiya tare da ni za mu yi switching, ke za ki koma kan raƙumin wancan mai kaya kuma ya ɗan fi tsufa, abin ya mai sauƙi, ita kuma mai nauyi ta dawo kan raƙumin ki, sai mu dinga tafiya tare. Sai da tuna Aisha radiyallahu anha abin sai bai mata daɗi ba, ka san kishi irin na mata. Sai ta ce, ta faɗi wata magana wanda magana da za ka faɗe ta yanzu sai ka sha mamaki. Ta ce an tallazi yaz'umun nasa annaka nabi, kai ne wanda mutane suke rai kai annabi ne? Ya ka ji maganan ta yi gingirin gim. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya san ba ta faɗa dan tana inkarin annabtansa ba ne, kishi ne irin na mata, kishi kumallon mata. Manzo Allah sai yi dariya, sai ya ce a fi shakkin min zalika ya umma Abdullah, akwai kokonto ne cikin cewa ni annabi ne ya umma Abdullah? Sai da tuna Aisha sai ta ga abin in gaya masa wannan maganan amma ya kasa yin fushi yana dariya. Kawai da ta ga adalci annabi sai ta fashe da kuka, sai ta ce ashhadu annaka rasulullah, ta ce wallahi kai annabin Allah ne. Ka duba adalci irin na annabi. Kai yanzu kana ganin yaya matanka in ta zo ta ce dama kai na sani kai ba adali, o ni ne ba adali ba, he mari tafi gidanku za ki je ki koyo tarbiyya. Ba haka ake yi ba, ba haka ake yi ba. Ana so duk waɗannan abubuwan manzo Allah yana koya mana. Me yake koya mana? Mu iya zama da iyalanmu da matanmu yadda ya kamata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zaka same shi, zaka samu annabi yana zaune sallallahu alaihi wasallam. In ana tafiya wata rana sai ka ji ya ce wa Nana Aisha, a tusabiqina ni, zaki yi tsere da ni? Haka yake ga Nana Aisha. Sai ka ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau kan raƙumi yana gudu, Nana Aisha tana gudu. Farkon yin tseren Nana Aisha sai ta riga shi, saboda lokacin tana yarinya sosai. Da ta riga annabi, bayan wani shekaru annabi sai ya ƙara ce mata a tusabiqina ni, zaki tsere da ni? Ta ce zan yi. Suna tserawa annabi sai ya riga ta, sai ya kalle ta ya ce hadhihi bitilka wan wan, kin riga ni a wancan, na riga ki a wannan. To kai ma kana tsere da matanka, ko da ba gurin tseren doki a ɗaki sai ku yi, ka goye ta ku yi yar cikuta cikuta, ko da babu sai a yi. Duka wannan yana ɗaya daga cikin za ga annabi ko akan mimbari baya jin kunya. Daga yawon mimbarin juma'a fa sai ka ji ya ce alhamdulillahi alladhi razaqani hubba Aisha, na gode wa ubangijin da ya azurta ni da san Aisha. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake. To wannan duk yana kwatanta mana mu iya zama da matanmu, a kiyaye musu haƙƙin su. Mata suna da daraja, an san su suna bauɗa wani lokaci, amma ka yi haƙuri, a yi haƙuri, Allah ya taimake mu, albarka annabi. To haka manzo Allah yake wa Nana Aisha in tana haida. Sannan ya tabbata cikin sahihaini daga Maimuna bintul Haris al-Hilaliyya tace kana annabi sallallahu alaihi wasallam idza arada an yubashira imra'atan min nisa'ihi amaraha fattazarat wa hiya haidu. Manzo Allah in yana son yayi mubashara da ɗaya daga cikin matansa in tana haila, ma'ana in tana haila ma manzo Allah yakan ce zo, ko zan riƙe ki, ko zan rungume ki, ko zai ko ni kiss haka. Manzo Allah sai ya ce in tana haila sai ya ce to fattazarat, ta je ta sa wando ta daure. Amma in ta zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zaka ga ya taba ta, ya riƙe ta, yayi komai, amma dai ba zai sadu da ita ba sallallahu alaihi wasallam. To wannan haka yake, nisa'ukum harsul lakum.
نساؤكم حرث لكم فاتوا حرثكم أنى شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين.
Na'am. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce nisa'ukum harthul lakum fatu harsukum annashitum, wato matanku, Allahumma salli ala sayyidina rasulillah, matanku harthul lakum kaman gonanku ne, mata kaman gonanku ne, ma'ana nisa'ukum harthul lakum, kun ga matanku nan kaman gonanku ne, fatu harthakum annashitum, ku zo wa gonanku duk ta yanda kuke so.
Amma in za ku zo gonan nan, ma'ana mata kaga ana sifanta su da wato kamar yadda kake zuwa zaka shiga gona ko zaka shiga wani abu, haka ake sifanta mata. To sai ake cewa idan zaka zo wa matanku, ko ta ina za ku iya saduwa da matanku. Da yanda ake cewa Yahudawa a ka'idansu, yanda suka faɗa a Madina, cewa namiji, yarhamukumullah, za a ji karatun haka ne, za mu karanta hadisai a gaba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah la yastahi, Allah baya jin kunya. Karatun ne ya zuwa haka. Da Yahudawa su a ka'idansu shine wai idan namiji ya sadu da mace, ya sadu da ita ta baya, ta baya, ma'ana fiskanta yana kallon haka, shi kuma yana bayanta yana saduwa da ita, sai suka ce za a haifi ɗa wanda yake a'awal. Ma'ana ba a saduwa da mace ta baya, ba ta dubura ba, ma'ana ta baya kawai ka sadu da ita yadda Allah ya ce a sadu da ita, amma ta baya. Sai suka ce ba a yin haka. Sai Allah ya ce a nisa'ukum harthul lakum, matanku kaman gonakinku ne, fatu harthakum anna shi'tum, za ku iya zakkewa matanku duk ta yanda kuke so. Sai Allah ya bada shawara ma ya ce kar ka zo kawai daga ka dawo daga gona ka zo ka tarar da matanka wuf ka fada mata, a'a, wa qaddimu li anfusikum, a samu muqaddima. Ba a zuwa haka kawai ka je ka samu mace, a'a, ayi abin da za a zo a taba ta, ta taba ka, sha'awanta ya motsa, sha'awanka ya motsa. Wa qaddimu li anfusikum, a samu muqaddima, sannan sai a samu. Wannan yana ɗaya daga cikin zaka ga abubuwan da za ku ga mutane suna ta fama da shi, ana zuwa wajen asibiti, ana zuwa maganin gargajiya, a wallahi cutan sanyi yana damun ka, cutan sanyi yana damun malam, ga magani, wa qaddimu li anfusikum. Bayan da zaka yi ka je ka ce zaka fada wa mace haka kawai, dole zaka ji mata ciwo, ko kai ma ka ji wa kanka ciwo, zaka ji zafi. Amma wa qaddimu li anfusikum, ka samu muqaddima. Wanda zaka ji ya ce ai bana shige minti 2 ko minti 3, yarhamukumullah, kayi taqdimi, kayi muqaddima, ka ɗauki lokaci kana muqaddima. In kai muqaddima shikenan, li anfusikum, in ka fara to zaka ga abin da Allah tabaraka ta'ala zai sauƙaƙe maka. Shine ma'anan wa qaddimu li anfusikum. Amma a cikin mu'amalan ku Allah ya ce wattaqullah, ku ji tsoron Allah, wa alamu, ku sani, annakum mulaquhu, lallai za ku haɗu da Allah duk abin da kuka yi. Wa bashiril mu'minina, kai wa mu'minai albishir masu bin Allah cewa suna da gwaggwaban lada a gurin Allah. Sayyidina Jabir bin Abdullah shine ya faɗi wannan hadisin cewa ga Yahudawa sun kasance ba sa iya zuwa wa matansu ta baya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za ku iya zuwa. Manzo Allah sai ya ce duk wanda yake so ya zake wa matansa zai iya zuwa mata muqbilatun wa mudbiratun, ta gaba ko ta baya. In an ce ta baya ba ina nufin ta dubura ba, an fahimta, haramun ne. Muqbilatun wa mudbiratun idza kana zalika fil farji, idan haka saduwan da ita ta bayan ko ta gaban dai saduwan ta farji ne, ba laifi. Sannan sayyidina Jabir bin Abdullah ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce istayu, ku yi ta jin kunya, dan wasu lokacin da aka saukar da abin sun kasa tambaya annabi. Kaga kuma yanzu muna yi da kyar da kyar, ayi afuwa. Istayu, manzo Allah ya ce ku yi ta jin kunya, inna Allah la yastahi min alhaqi, Allah baya jin kunyan faɗan gaskiya. La yahillu an ta'tun nisaa fi a hushushihin, bai kamata ku zo wa matan ku ta dubura ba, haramun ne, ba zuwa mace ta dubura. Al-Imam Ahmad shi ma ya fitar da hadisi daga Khuzaimah bin Sabit, daga Khuzaimah bin Sabit yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam naha an ya'tiyar rajulum ra'atahu fi duburiha, annabi ya hana namiji ya zakke wa matansa ta duburansa, ta duburanta, haramun ne. Sannan kuma wannan abin manzo Allah ma akwai hadisan da manzo Allah yake tsoratarwa, yake cewa wannan kaman an ce duk da dai akwai magana kan ingancin su, cewa in ka zake wa matanka ta dubura kaman mutum ya sadu da, ana ganin kaman zai iya zina da mahaifiyansa, iyazan billahi. Allah ya sauke. Masha Allah.
ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم. لا يواخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يواخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wato wala taj'alullaha urdatan li aymanikum an tabarru wa tattaqu wa tuslihu bainan nasi wallahu samiun alim. La yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum wallahu ghafurur rahim. Wala taj'alu Allaha urdatan li aymanikum aw wallahu ghafurun halim. Wato da zaka samu mutum ne in ya zo zai aikin alheri, in zai yi aikin alkhairi sai ka ji ya ce wallahi tallahi na rantse da Allah ba zan yi ba.
Tun da ka same ni, mutum ne ka san fa aikin alheri ne, sai ka samu mutum ka ce wallahi na rantse ba zan yi ba. Bayan ka rantse sai zo yana ta roƙon ka, ka ce to ya zan yi da rantsuwa na? Ni na riga na rantse ba zan yi ba ai. To ai Allah yana da girman da ya wuce akan aikin alkhairi ka dinga sa Allah kana rantsuwa da shi. Haka ne ko? Shine aka ce wala taj'alullaha urdatan li aymanikum, kar ku mai da Allah ya zamanto abun wasa a tsakanin kuna yin rantsuwa da Allah, an tabarru wa tattaku, ku ce ba za ku yi aikin alkhairi ba, ba za ku gyara tsakanin mutane ban wani abu ya shiga tsakaninsu. Wa tuslihu bainan nasi, ku ce ba za ku gyara tsakanin mutane ba, kuna rantsuwa ba za ku yi aikin alkhairi ba, ba za ku gyara tsakanin mutane ba. Ku sani wallahu, lallai Allah sami'un, mai jin duk abin da kuke faɗa ne, alimun, masanin abin da ma kuka ɓoye a cikin zuciyanku ne. To amma rantsuwa, akwai rantsuwan da ba laifi ba ne, irin wannan Allah baya kama ku da shi. Misali, a yau za ka zo tarawih, wallahi ina ganin zan zo. Misali, wallahi ina ganin zan zo. Kaga wannan ai ba rantsuwa ne nake yin ta da irin karfafawa ba. To sai Allah ya ce la yu'akhidhukum Allahu bil lagwi fi aymanikum. Rantsuwan da kuka yi ta dan irin kawai kamar dai ta shigo cikin magana hafuwan haka, to wannan Allah tabaraka wa ta'ala baya kama ku da irin wannan rantsuwan. Walakin yu'akhizukum Allah, amma Allah yana kama ku da rantsuwa irin da bima kasabat qulubukum, wanda zuciyarku ta kunsa, kuka yadda cewar rantsuwa kuke yi da gaske. Wallahu ghafurun, Allah mai yawan gafara ne, halimun, kuma mai yawan haƙuri ne, tabaraka wa ta'ala. Al-Imam Muslim ya rawaici hadisi daga Sayyidina Abu Huraira, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, man da Allah ya ce man halafa ala yaminin fara'a ghairaha khairan minha falyukaffir an yaminihi. Duk wanda ya rantse da Allah ya ce zai yi wani abu, bayan ya rantse fara'a gaira khairan minha, sai ya ga wani abin da ya fi abin da ya rantse a kansa alkhairi, manzo Allah ya ce to falyukaffir an yaminihi, yayi kafara akan rantsuwansa, yayi kafara, yayi kafara. Misali, ka rantse ka ce wallahi ba zan sulhunta wane da wane ba, sai kaga sulhun ya fi alkhairi, to shikenan sai ka yi kafara ka je ka sulhunta su. Wal yaf'al alladhi huwa khair, ya aikata abin da ya fi alkhairi. Sai da tuna Aisha radiyallahu anha ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a allagu fil yamini, in an ce wato rantsuwa magana a cikin, wato rantsuwa a cikin magana wanda ba a ɗaukan wannan rantsuwan a bakin komai, huwa kalamun rajuli, shine mutum ya ce fi baiti, a gidansa, kalla wallahi. Kamar tambaye ka, ka je makaranta yau? A'a wallahi ban je ba. Wannan rantsuwan wallahi da kace ɗin nan, rantsuwan nan babu komai, lagu ne. Ko kuma bala wallahi, eh wallahi na je. Ka gane, yau ka je kasuwa? Eh wallahi na je. To wannan rantsuwan babu komai. Amma haka kawai ka san ba za ka yi abu ba, ka zauna ka yi ta maka rantsuwa wallahi tallahi, wannan abun kuskure ne babba. Kuma in ka zo ka janye daga abin da kace ka yi rantsuwan akai, to fa sai ka yi kafara. Kafarar rantsuwan nan kamar yadda Allah ya faɗa cikin Suratul Ma'ida, la yu'akhizukumullahu bil lagwi fi aymanikum, rantsuwan da ba ku yi ta da wani karfafawa sosai ba, Allah baya kama ku. Walakin yu'akhizukum bima aqadtumul aymana, amma in kun tabbatar kun rantse, to Allah yana iya kama ku da wannan rantsuwan. Fa kaffaratuhu, kafarar rantsuwan ku ɗin nan, it'amu asharati masakin, ku ciyar da miskinai 10, min awsadi ma tud'imuna ahlikum, irin abin da kuke ciyar da iyalanku, aw kiswatuhum, ko kuma ku sa ku tufatar da marayu 10. Kamar yanzu ka yi rantsuwa ka ce wallahi tallahi sai na yi kaza, gashi sallah ya karatu, ka zo baka da abin da zaka ciyar da su, to shikenan ka samu marayu, ka samu miskinai 10, kowa ka dinka mai kayan sallah, kowa ka dinka mai kayan sallah, shine kafarar rantsuwanka. Au tahriru raqaba, ko kuma ka je ka yanta baiwa, ka samu wata baiwa da take nan ka yanta ta. Kun san ce kamar ba samun bayi, amma ana samun su a nan Najeriya ne babu, amma ka tafi ƙasashen Nijar har sayan su zaka yi ka dawo da su, da irin su Zimbabwe da wasu ƙasa suna nan, zaka je ka saya. Wanda yake son ya yi kwarkwara ma ya je, ba laifi, an halatta maka ka je, zaka yi ƙwarai, zaka yi. Faman lam yajid, wanda duk bai samu daman ko ya ciyar da miskinai 10 ba, ko ya tufatar da miskinai 10, ko ya yanta baiwa, to Allah ya ce fasiyamu salasati ayyami, yayi azumin kwana 3, shine kafarar rantsuwansa. Kafarata aymanikum iza halaftum, Allah ya ce wannan shine kafarar rantsuwanku idan kun rantsi. To don haka ya kamata mutane su kiyaye, ba a yin rantsuwa. Rantsuwa ko dan kasuwa ne, manzo Allah ya ce ka je ka gan shi yana ce maka wallahi tallahi, wallahi tallahi na rantse, to ba mai gaskiya ba ne, zai cutar da kai. Ba mai gaskiya ba ne. Ka sa wannan ka'idan kawai, mutum in zai ma abu kawai ya maka kaya kaza naira kaza, naira 1000 ne, to naira 1000 ne kawai. Malam mai da Allah abun wasa ana rantsa-rantsa da shi, wannan bai dace ba. Allah ya sa mu dace. Na'am, lilladina yuluna.
للذين يولون من نسائهم تربص 4 أشهر فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم.
Na'am, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce lillazina yuluna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhurin fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim wa in azamu talaqa fa inna Allaha samiun alim. To akwai abin da da mutane suke yi a da wanda zaka ga mutum sai ya ce wallahi tallahi kawai sai ya ce na rantse, ya ga suna zaune da matansa lafiya ba ta mai laifi, na rantse daga nan har zuwa wata 4 ba zan kusance ki ba, na rantse ba zan kusance ki ba. Sai wata hudun ta kusa karewa kuma sai yi kamar ya dawo da ita misali, can kuma sai ya dawo da ita din sai ya ƙara cewa na rantse nan da wata 4 ba zan kusance, yayi ta wahalar da mace. To shine Allah ya ce lillazina, kaga waɗanda, ga bayani ga waɗanda yuluna min nisa'ihim suke yin ila'i wa matansu. Ila'i shine rantsuwa, ka ce na rantse da Allah ba zan kusanci matana ba misali. Tarabbusu arba'ati ashhurin, Allah ya ce to su ɗin nan za su tsaya idan sun rantse ba za su kusanci matansu ɗin nan ba, za su tsaya har tsawon wata 4. Su ma matan za su tsaya har tsawon wata 4. Za ta zauna a gidanka, za ka ciyar da ita, ka shayar da ita, amma ba za ka kusance ta kusanta na kwanciya ba, ba za ka kwanta da ita ba. Tarabbusu arba'ati ashhurin fa in fa'u, amma in mazajen suka ce to yanzu mun dawo, wannan da na ce ba zan kusance ki ba amma yanzu na dawo, Allah ya ce to haka aka fi so, fa inna Allah ghafurur rahim. Allah Tabaraka wa ta'ala mai yawan gafara ne kuma mai yawan rahama ne. Amma bayan ka dawo kuma sai ka yi mai, ai ka riga ka rantsi, sai ka yi mai, sai ka yi kafara. Shine ɗaya bisa ga abin da muka faɗa ɗin nan yanzu. Fa in fa'u, idan mutum ya dawo, fa inna Allah ghafurur rahim, Allah ya zamanto mai yawan gafara ne, rahimun kuma mai yawan rahama ne. Allah sai ya ce wa in azamu dalaqa, amma idan mutum mazajen suka yi niyan dama su saki matansu ne, to fa inna Allah sami'un, lallai Allah Tabaraka wa ta'ala mai jin duk abin da suke yi ne, alimun kuma masani ne akan dukkan abin da suke yi. Da haka idan za ka sake ta kawai ka sake ta, amma in ka yi ila'in nan, to ila'in nan ba za ka kusanci matanka ba sai ka yi me, har sai ka yi wata 4. Idan ya shige wata 4 baka kusance ta ba, to tana da daman ta kai ka wajen alkali. Alkali yana zuwa zai baka sharaɗi, ko ka koma ka ci gaba da saduwa da matanka, ko kuma shikenan zan raba auren, zan datsa igiyan auren. Wannan shine abin da aka rawaito musamman mazhabinmu na Imamu Malik da sauran Imamu Shafi'i, abin da suke tafiya kenan. Shi kuma al-Imamu Abu Hanifa da wasu ɓangare na Hanabila suna ganin daga ka cika wata 4 baka dawo kan matan naka ba, wata hudun na gotawa, to shikenan ta ka sake ta, kuma saki ba'i ne, saki ba'i ne. To amma abin da yake akwai, in an shige wata 4, abin da ya fi inganta kamar yadda aka samu daga wajen irin manya-manyan wanda suke faɗa, kamar irin su yadda aka rawaito daga Ayyub, daga Ubaidillah bin Amr, daga Suhail ibn Abi Salih, daga babansa ya ce sa'altu 12 rajulan min sahaba, na tambayi sahabbai 12 anur rajulil ladhi yuli min imra'atihi, hukuncin namiji da ya rantse ba zai kusanci matansa ba yayi ila'i wato tsawon wata 4. Fa kulluhum yaqulu, duk sahabban nan suna cewa laysa alayhi shay'un hatta tamdil arba'ata ashhur, mijin ba komai a kansa har sai in wata 4 ɗin nan sun shige, fa yuqafu, alƙali ya dakatar da shi. Fa in fa'a, dole ya sa shi ya dawo, in ba zai dawo kuma ya ci gaba da saduwa da matansa, wa illa dallaka, kawai to ya sake ta, kamar yadda al-Imam Daruqutni ya faɗa. Da haka sai a kiyaye wannan yanayin ilahi din duka dai haka abubuwan Allah ke tafiya. Zaka ga yanzu da yawa ana samun kusakurai a cikin aure, waɗanda kuma waɗannan kusakuran muna roƙo Allah tabaraka ta'ala ya gyara mana. Wal mudallaqatu.
والمطلقات يتربصن بأنفسهن 3 قروء ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر.
وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم.
Na'am. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wal mudallaqatu, za a yi magana akan matan da aka sake su. To idan kana son ka san hukuncin matan da aka sake su, ga hukunci. Addinin musulunci bai bar komai ba sai da ya tsara mana komai. Wal mudallaqatu, kaga matan da mazajen su suka sake su, to ya tarabbasna bi anfusihinna salasata quru'in, za su zauna har su matan su zauna da kansu har sai sun yi wato tsarki uku. Tsarki salasatu qur'in, wasu malamai suka ce alquru'u a nan ana nufin haida, sai ta yi haida so uku, sai ta yi haida. Wasu kuma suka ce a'a, ana nufin sai ta yi tsarki uku. To yanda mata za su zauna ɗin nan, hikiman zaman su shine ba daga yau kawai kana sakin mace sai a ce gobe wani ya ganta tunda mijinta ya sake ta shikenan kawai bari ya je a yi aure. A'a, ya tarabbas na bi anfusihinna salasatu quru, su zauna har tsawon ko haiza uku ko tsarki uku, saboda a tabbatar da kubutan mahaifa, a tabbatar da bata ɗauke da ciki, ta zauna tsawon tsarki uku ko haida uku. A wannan zaman da suke yi din, wala yahillu lahunna, bai halatta wa su matan ayyaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna, su ɓoye abin da yake cikin mahaifansu in suna da ciki, sun san suna da ciki, saboda ba sa son su koma gidan mijin da ya sake su, sai su ɓoye, sai su yi shiru. Ko kuma a'a, ta san ta gama idda, ta gama jinin da take yi din, ta gama wannan abin, sai ta ɓoye ta ce har yanzu bata gama ba, saboda ba ta son ta koma gidansa. Allah ya ce bai kamata su ɓoye abin da yake mahaifansu ba. Amma fa in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir, in sun yi imani da Allah da kuma ranan ƙarshe, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa bu'ulatuhunna, kaga mazajen su a haqqu bi raddihinna, su suka fi cancanta su dawo da su, fi zalika, a cikin wannan halin da suke kafin su gama idda. Mace ce an sake ta, kafin ta gama iddanta na tsarki ne ko ta gama haida ukun nan, to a lokacin da mijinta ya sake ta, kafin ta gama wannan iddan, mijin shi ya fi cancanta. Yana zuwa zai ce ke, in dai saki raja'i ne, tsakanin saki ɗaya ko saki biyu, zai iya zuwa ya ce na dawo da ki, kuma dole sai ta koma, ta koma, ta dawo matansa. Sai dai saki biyun suna nan, in saki ɗaya ne yana nan saura mai, kaga in saki biyu ne saura igiya ɗaya, in saki ɗaya ne saura igiya biyu. Wa bu'ulatuhunna, mazajen su a haqqu bi raddihinna, su ya kamata, su suka fi cancantan da su mayar da su kafin amma fa su gama me, su gama idda. Amma tana gama idda, ko da sakin na komawa ne, raja'i ka sake ta gama idda, to shikenan ka shiga tsawon yan takara. Sai ta ga dama ta darje. In wani ya zo ta ce wallahi ka yi haƙuri, ha ba wance, jiya jiyan nan kika gama idda, wallahi ka yi haƙuri, na riga na gama idda, wane nake so, sai ka yi haƙuri kuma. Amma kafin ta gama idda kuma sai wani Alaji ya fito, duk yanayin birninsa sai dai ya haƙuri. Mijinta yana zuwa ya ce na komar da ita, shikenan ta koma. Allah ya ce mijin su ya mazajen ya kamata su mayar da su, amma da sharaɗin in aradu islahan, in mazajen da gaske suna son su gyara alaƙar da take tsakaninsu da matansu. Sai Allah ya ce walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Akwai akan mazaje, akwai mazaje suna da haƙƙi akan matansu irin yadda su ma mata suke da haƙƙi akan mazansu. Maza yana, namiji yana da haƙƙi akan mace, mace ma tana da haƙƙi akan mijinta. Amma walin rijali alaihinna daraja, amma maza suna sama da su a wajen daraja. To wajen darajar nan intabihu, ba daraja wai kawai na sunanta mace sunanka namiji ba, ba haka ake nufi ba, ba haka ake nufi ba. Ana nufin daraja na taklifi, ba daraja na tashrifi ba. Tsakanin mace da namiji ba wanda ya fi wani ɗaukaka, duk ɗaukakan mu ɗaya ne. In kana neman wanda ya fi ɗaukaka, inna akramakum inda Allah ya atqakum, wanda ya fi tsoron Allah shi ya fi wani ɗaukaka. In mace ta fi ka tsoron Allah, ta fi ka. In ka fi mace tsoron Allah, ka fi ta. Amma an ce walin rijali alaihin daraja, ana nufin daraja na wajen kiwama. Wa zai fito ya nemi abincin da matansa za ta ci? Namiji ne. Wa zai kula da lafiyanta? Namiji ne. Waye zai kai ta asibiti? Namiji ne. Wa zai mata kaza? Namiji ne. Wa zai mata sutura? Namiji ne. Wannan shine daraja. Kuma sannan zaka lura ka ga darajan yana shafan ka kai da matanka ne. Ka san wasu yanzu an saba, sai ka ga mutanen mu suna zuwa, sai ka ji sun ce ai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i. Yana kallon wani da wasu wai sun je suna ɗebo ruwa a tulu. Da ya ɗebo a tulu, mace ma ta zo ya ɗiba, ya ce ke ja gefe, sai ya sa tulun sai ya kamfato.
Malam, na riga ka. Yace ba Allah ya ce rijal qawwamuna 'ala nisa'i bai baya. Kaga wannan ba daidai ba ne. Maza ba su fi mata da komai ba sai da tsoron Allah. Mata ba su fi maza da komai ba sai da tsoron Allah. Ana nufin ar-rijal qawwamuna 'ala nisa'i, namijin da yake tsaye akan iyalinsa ko akan kanwansa ko yayansa ko mahaifiyansa, yana kula da cinsu, shansu, suturansu, tufatar da su, lafiyansu, shine ma'anan kiwama. Amma haka kawai kaga wata ta zo shigewa, ka zo shigewa, ar-rijal qawwamuna 'ala nisa'i, ina wa ya gaya maka? Gairu sahi tamaman, baka fita da komai ba sai da tsoron Allah. Walin rijali alaihin daraja, darajatul qiwama, ka tsaya akan ta. Shi ma baka tsaya akan ta ba, ta tsaya akan kanta, shikenan ya faɗi, ba wannan daraja. Dan haka Allah wallahu azizun, Allah mabuwayi ne. Allah mai shi ya sa muku wannan dokoki ku bi, hakimun, mai hikima ne. Za mu tsaya a nan wannan ayan. Gobe in mun zo akwai hadisai da suke kasan su koda guda biyu za mu samu mu karanta. Kafin lokaci, cikin gaggawa akwai saƙon da nake so na isar guda biyu. Sako na farko shine ina isar da saƙon ta'aziyya, muna isar da saƙon ta'aziyyar mu. Jiya mana babban rashi a ƙasan Ghana, matan Chief Imam National, abin nan, Chief Imam National Mosque na Ghana, a Sheikh Nuhu Sharubutu radiyallahu anhu, akwai iyalinsa sai da Rahama, jiya ta rasu. Muna roƙo Allah ya gafarta mata, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai kaninta, dan uwa, abokin mu, mutumin kirki wanda yake zaune a ƙasan America, a sunan shi Mahmud, shine ma yake sanar mana da rasuwar. Muna roƙon Alhaji Mahmud, Allah ya baka haƙuri, da dukkan sauran yan uwa. Muna ta'aziyyar mu gurin Chief Imam da dukkan sauran yan uwa gaba ɗaya. Allah ya gafarta mata, albarkan manzo Allah. Sannan akwai mahaifiyansu wanda da ita da Mahmud din, ita ma tana nan, Allah ya mata rahama, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mahaifiyarsu mutuniyar kirki ce ƙwarai da gaske. To kuma ga babban yayansu shi Alhaji Mahmud din ta rasu, Allah ya gafarta mata. Muna roƙo Allah ya kai haske kabarinta da kabarin mahaifiyansu gaba ɗaya da sauran kaburburan yan uwa da muka rasa da iyaye, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan saƙon taziya. Na biyu kuma a gurguje, akwai karatun da muka yi kwana 3 da suka shige. Akwai maganar da na faɗa, yau na samu wani ɗan uwa ya min ya riskar da ni, yana faɗa kuma sai na gano haka na faɗa kuma kuskure ne. A wajen karatun lokacin da muke maganan yaƙi, na yi maganan cewa akwai wanda 'ya'yan Abu Jahal sun auri a 'ya'yan manzo Allah guda biyu mata. To ba Abu Jahal ba ne, Abu Lahab ne, baki ne ya subuce min. Ba Abu Jahal ba ne, Abu Lahab ne, 'ya'yansa biyu, duk da dai ba su tare ba ma da 'ya'yan annabi lokacin akan wannan hidiman sai suka saki 'ya'yan annabi. To da haka wanda ya ji wancan, muna riskar da wannan gyaran, ba Abu Lahab ba ne, ba Abu Jahal ba ne, Abu Lahab ne. Da haka Allah ya datar da mu. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kasira. Akarwakum Allah, mana addu'a. Alhamdulillah.
To alhamdulillah ‘yan uwa, shahararren matashin malamin addinin musulunci wato a Sheikh Abul Fatihi Sani Attijani kenan aka saurara a yayin da ya gabatar da ci gaban tafsirin Alƙur'ani mai girma na rana na 18 ga azumin watan Ramadana da muke ciki a wannan shekara ta 2024, tare da fatan Allah ya saka masa da alkhairi, ya ƙara masa lafiya da nisan kwana wajen da ci gaba da jajircewa wajen ilmantar da mutane addinin musulunci. Kuma Allah Ubangiji ya ba mu ikon yin aiki da abin da muka saurara daga ayoyin Alkur'ani mai girma da Sheikh Abdul Fatai Sani Attijani ya karantar. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.